Lokacin zaka ga ka samu dama ka ba wa wani wayarka saboda me? Ka sake sabuwa, ko kuma wani lokacin saboda yanayin rayuwa ko kuma wani abu ya sa ka ɗauki wayarka ka je ka siyar da ita a kasuwa. To amma da yawan mutane idan suka ɗauki wayar tasu, musamman wanda suke zuwa su siyar da ita, zaka ga ba sa iya cire Gmail ɗinsu, sai dai kawai su bar wayar kawai. In dai suka kai ta a haka, a yanda suka kai ta haka za su bayar da ita, a ba su kuɗi su dawo kasuwa. Wani lokacin zaka ga da Gmail ɗinka akan wannan wayar, shi kuma wani idan ya zo ya siya, kafin ka ce me, zai yi ƙoƙari ya ɗauke maka Gmail, ko kuma ka ga dai wani abu ya faru akan Gmail ɗinka wanda baka tsammanin haka ba. So a wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka cire duk Gmail ɗin da yake kan wayarka daga lokacin da zaka siyar da wayarka ko kuma zaka ba da ita, saboda kare kanka daga matsalar su ɗaukan bayananka ko kuma ɗaukan wani abu mai muhimmanci wanda ka iya saka a cikin matsala. Mu shiga da nuna muku. Abu na farko da zaka fara, sai ka zo ka shiga cikin settings ɗin kan wayarka. Kana shiga sai ka yiwo ƙasa. Ga guri da aka rubuta accounts and backup, sai ka danna akai. Kana zuwa ga guri da aka rubuta manage account. Kana zuwa, kun ga wayannan jerin Gmails ɗin da suke kan waya ta ce. A kaddara dai ɗaya daga cikin wayannan Gmails ɗin shine Gmail ɗin naka wanda kake so zaka cire a lokacin da kaje zaka sayar da wayarka ko kuma ka bayar. Mu kaddara a ce wannan ABC kasuwanci waye ɗin a ce shi nake so na cire, shine Gmail ɗina, sai in danna akai. Kana danna akwai ga guri da aka rubuta remove account. Kana yin removing, zai cire duk wani abu da ya danganci Gmail ɗinka akan wannan wayar. Kun gani, na cire shi. Idan kun ji daɗin bidiyon nan, ina roƙon alfarma da kuma sharing, sannan ku follow shafi na da za ku dinga samun irin wayannan shirye-shirye. Nagode.